Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu, ma'abota bibiyar tashar Bakandamiya TV. Ina muku sallama tare da barka da wannan lokacin da kuma farin cikin sake saduwa da ku a daidai wannan lokacin domin sauraron labarai da dumudumin su kamar yadda aka saba. Tare da ni Fatima Hassan daga nan sauran watsa labaran na Bakandamiya TV. A yau dai al'umman birnin Duwala da ma ƙasar Kamaru baki ɗaya sun tashi da alhinin rasuwar shugaban majalisar limaman Kamaru kuma babban limamin birnin Duwala, Sheikh Imam Malik Faruk. Marigayin, wanda ya kasance ɗaya daga cikin fitattun malaman addinin Musulunci a ƙasar ta Kamaru, musamman ma birnin Duwala, inda ya shahara wajen jagorantar sallar Juma'a, wa'azi da kuma ƙoƙarin wanzar da zaman lafiya da haɗin kai tsakanin al'ummomi. Rasuwarsa ta haifar da alhini a tsakanin al'umman musulmi da ma sauran mazauna birnin Duwala da ƙasar Kamaru da ma duniya baki ɗaya, inda ake ci gaba da aikewa da sakonnin ta'aziyya tare da yi masa addu'ar Allah ya ji kansa da rahama, ya sanya Aljannatul Firdausi ta zama makomarsa. Sai kuma a ci gaban labarun namu na yau, za ku ji cewa daga ƙasar tarayyar Najeriya, yanzu haka shugaban Najeriya Bola Ahmad Tinubu ya ce hukumar zaɓen ƙasar INEC bata nuna son kai ko goyon bayan wata jam'iyya a ayyukanta. Wannan na zuwa ne yayin da lokacin da wasu jam'iyyun adawa da 'yan siyasa ke ci gaba da nuna damuwa kan yadda hukumar ke ɗaukar wasu matakai da suke zargin goyon baya ne ga jam'iyyar APC mai mulki. A baya-bayan nan INEC na fuskantar zarge-zarge domin nuna suna son kai ko kuma ayyukanta da kuma ayyuka na bangaranci, musamman ma wasu matakai da take ɗauka waɗanda a wasu lokuta suke janyo cece kuce a ƙasar. A wasu lokutan ma an shiga jin wasu ƙungiyoyin siyasa da addini na kira ga shugaban hukumar da ya sauka daga mukaminsa sakamakon zarge-zargen da suke yi masa na ci gaba da nuna wariya, musamman ma ɓangaren jam'iyyar ta APC. Sai kuma Jamhuriyar Benin, yanzu haka ta shiga wani sabon babi a tarihin siyasanta, inda a yau Alhamis aka rantsar da mambobin majalisar dattijai a karon farko bayan da ƙasar ta samu 'yancin kai fiye da shekaru 60 da suka gabata. Wannan na nufin Benin ta koma tsarin majalisa mai ɗakuna biyu, wato majalisar wakilai da kuma majalisar dattijai. An kafa majalisar dattijai ne bayan sauye-sauyen kundin tsarin mulki da aka amince da su a shekarar 2025. Sabuwar majalisar za ta taka rawa wajen ba da shawarwari kan dokoki masu muhimmanci da kuma kare zaman lafiyar siyasa da tabbatar da ci gaban tsarin mulki a ƙasar. Haka kuma tana da ikon nema ko kuma a sake nazarin wasu dokoki da majalisar wakilai ta amince da su, musamman ma waɗanda suka shafi harkokin siyasa da kundin tsarin mulki. Masu goyon bayan wannan sauyi na ganin cewa kafa majalisar dattijai zai ƙarfafa demokaradiyya da kuma taimakawa wajen daidaita tsarin mulki. Sai dai wasu na sukar matakin na cewa sabon tsarin na iya ƙara wa gwamnati nauyi da kuma baiwa tsofin shugabannin damar ci gaba da tasiri a harkokin siyasan ƙasar ba tare da zaɓe na kai tsaye daga al'umma ba. Daga ƙasar Jamhuriyar Demokaradiyyar Congo kuwa, annobar Ebola na ƙara tsananta matsalar yunwa a gabashin ƙasar. Shirin na Abincin Duniya na Majalisar Ɗinkin Duniya, WFP, ya yi gargaɗin cewa annobar Ebola da ke yaɗuwa cikin sauri a gabashin Jamhuriyar Demokaradiyyar Congo yana ƙara ta'azzara matsalar ƙarancin abinci da ta riga ta yi muni a yankin. Muƙaddashin babban daraktan WFP Carl Skau ya bayyana hakan ne yayin wata ziyara da ya kai a lardin Ituri, cibiyar da annobar ta fi kamari. Ya bayyana cewa wannan rikici ne kan wani rikici, yana mai nuni da cewa kusan mutane miliyan 5 sun riga sun shiga mawuyacin hali na rashin wadataccen abinci, yayin da wasu yankuna ke cikin mummunan yanayi na bala'i. A cewar WFP, a cikin yankunan kiwon lafiya 48 da annobar Ebola ta shafa, sama da mutane miliyan 2.7 na fama da matsanancin ƙarancin abinci, ciki har da mutum 628 da ke cikin halin gaggawa na lardin Ituri kaɗai. Kusan mutane miliyan 1.9 ne wannan matsala ta shafa sakamakon rikice-rikice da kuma ƙauracewar jama'a daga muhallinsu. Akalla sojojin ƙasar Mali 19 ne aka kashe a harin da 'yan tawaye suka kai arewacin ƙasar, wanda kuma yake iya kasancewa sun faɗaɗa suke ci gaba da faɗaɗa laifukan yaƙi, kamar yadda ƙungiyar kare haƙƙin ɗan adam ta Amnesty International ta bayyana a ranar Laraba, inda ta buƙaci a buɗe bincike kan lamarin. A ranar 18 ga watan Yuli ne dai akalla sojojin Mali 50 suka mutu baya da 'yan awarin Tuareg tare da ƙungiyoyi masu ikirarin jihadi suka kai hari kan ayarin motocin sojojin yayin da suke barin garin na Anefis, wani muhimmin gari da ke arewacin ƙasar, kamar yadda jami'an gwamnatin Mali suka bayyana. Ƙungiyar Amnesty International ta ce binciken bidiyo guda 12 domin suke ganin cewar yadda lamarin ya faru.
A cewar ta, uku daga cikin bidiyoyin sun ƙunshi hujjojin da ke nuna yiwuwar an aikata laifukan yaƙi kan akalla sojojin Malin guda 19. Akalla mutane tara ne suka mutu sakamakon wani harin jirgin sama mara matuƙi a Sudan, kamar yadda wata majiyar lafiya ta tabbatar wa kamfanin dillancin labarai na AFP. Harin ya zo ne kwanaki 2 bayan jagoran dakarun na RSF Mohammed Hamdan Daglo ya baiwa mayakansa cikakken ikon da gudanar da hare-haren soji. Lamarin ya faru ne a jihar North Kordofan, inda RSF ke ƙoƙarin killace birnin na Al-Obeid gabanin wani babban hari da Majalisar Ɗinkin Duniya ke fargabar ka iya janyo mummunar zubar da jini. Tun daga barkewar yaƙin a watan Afrilun 2023 tsakanin Daglo da kuma shugaban sojin na Sudan Abdel Fattah al-Burhan, an kiyasta cewa sama da mutane 200,000 ne suka mutu, yayin da rikici ya haifar da ɗaya daga cikin mafi munin matsalin yunwa da ya raba mutane da matsugunansu a duniya. Har ila yau dai, a ci gaba da yaƙin da ake tafkawa tsakanin Amurka da Iran, sabuwar takun sakan tsakanin Amurka da kuma Iran din na ƙara tsananta baya da shugaba Donald Trump ya sha alwashin kai wa Tehran hari mafi muni, lamarin da ya sake tayar da fargabar ƙara rikici a yankin na Gabas ta Tsakiya. Shugaban Amurka Donald Trump ya yi barazanar mayar da martani mai ƙarfi kan Iran bayan harin da aka kai kan wani sansanin sojin Amurka da ke Jordan, wanda Washington ta ɗora alhakin kai wa Tehran. Barazanar ta zo ne bayan wani lokaci na kwanciyar hankali da ya haifar da fatan cewa ɓangarorin biyun za su iya komawa kan teburin tattaunawa. A halin da ake ciki, farashin ɗanyen mai a kasuwannin duniya ya tashi, inda na Brent ya karu da kashi 7.3 cikin 100, wanda ya kai dala 88.9 kan kowace ganga, sakamakon fargabar tangardar samar da mai. A gefe guda kuwa, Saudiya da Amurka sun sanar da kai hare-hare kan sansanonin mayaƙan da Iran ke marawa baya da Iraki, inda aka ce mayaka kusan 20 ne masu ba wa sojojin Iran shawara suka riga mu gidan gaskiya. Masu kallon mu, labaran na wannan lokacin kenan wanda kuka saurara tare da ni, Fatima Hassan. Kamar kowane lokaci, za ku iya bibiyar mu kai tsaye akan website ɗinmu na bkmhausa.com. Haka zalika za ku iya ci gaba da bibiyar mu akan shafukanmu na sada zumunta, Bakandamiya TV. Ni Fatima Hassan nake cewa sai kuma wani lokacin idan Allah ya so ya yarda. Da haka muke mika ta'aziyya zuwa ga iyalan wannan babban limami Sheikh Imam Malam Faruk, wanda ya riga mu gidan gaskiya, da fatan Allah ya gafarta masa, Allah kuma ya sa aljanna ce makoma. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.